Karata yawa wane? Wa shugaban yan bid'a, ra'asul jarima, shikenan ba bai kama ka. Ya je ya kawo change of name, sunansa ra'asul jarima ne, ɓeran faira. Ya kawo certificate da yake tabbatar da shi ɓeran faira ne. Change of name. Yawa, ko ba ku gane ba? Yawa, Shehu Bunsuru ya kawo takardar da ta tabbatar da shi Shehu Bunsuru ne sunansa. Kaga ka zauna lafiya. Yawa, Shehu Mahaukaci na Kaduna kenan, Shehu mai dan kwali, Shehu mai karaman ƙwarya a Kaduna. Yawa, Shehu dan kwamede mai raƙumi. Yake nan ka huta wa kanka. To yana daga cikin manhajin magabatanmu, musamman a daidai wannan lokaci ina za a zo a fitine ka akan wasu al'amura, nemi wani suna rataya masa, kai raddin ka, magana ya kare. Matukar jama'a da su gane, dan yana daga cikin aikin da Imam Bukhari yake yi. Shine malai ya ce wa min wara'ihi tarkuhu tasrih bismil mukhalif. Baya bayyana sunan wanda ya saba masa dan bid'a, ya kira sunansa qarara, shehu wani kaza, kuma ya zage shi. A'a, in ya kira sunansa to dai masa nasiha ne, amma ba zai faɗi magana mai kaushi a kansa ba. In zai faɗi magana mai kaushi a kansa zai saka yi. Wannan ɗabi'an magabatan mu ne. Kun fahimci saƙon kuwa? Yawwa. Ai gashi ko da ɓangaren shari'a barista akwai mafita akan haka, ko ba haka ba? Yawwa, saboda haka ko da ka kamu dai za a wahala kafin a kama ka. Eh, saboda ba fact. Yawa, shine malai ya ce bismil mukhalif, sai ya saba wa sunan wa mukhalif, baya faɗan sunansa, ya kira sunansa kai tsaye. Illa man ishtahara inda ahli ilmi fa innahu yadhkuruhu muhaddiran. Wanda ya shahara barnansa ta fito fili, to akan faɗi sunansa a babin ayi tahziri wa mutane. Kamar malamin ya kira sunanka a matsayinka na malamin sunna, ya ci mutuncinka, ya kira sunanka, ba maganan ka sassauta masa, ka kira sunansa ka ce shehuwa na ɗan bid'a, daidai ne, shi ma ya kira sunanka. Kun fahimta yi? Shi ne ya ce to babu laifi ka kira sunansa a babin tahaziri, mutane su faɗakantu da shi, ko ka yi isharar da zai iya gane shi ne. Kal Ja'ad bin Dirham, kaman Ja'ad bin Dirham wal Ja'ad bin Safwan, dukkaninsu malaman bid'a ne. Saboda haka akan kira sunansu. Wa Bishir al-Marisi, da kuma Bishir al-Marisi, duk akan kira sunansu wayannan, wa nawihim, da makamantansu. Wa amma man kana duna zalika, amma duk wanda barnansa bai kai wayannan ba, fa innahu yukanni anhu bi qawlihi. Imam al-Bukhari yakan yi masa alkunya ne da faɗin sa, sai ya ce za'ama ba'dahu, wasu daga cikin yan bid'a malamai sun ci, sai ya ce au jahilun, ko kuma jahilin nan wane ko kuma jahilin nan kaza ya ce. Ko ba ku gane ba? Yawa. Eh, ko ya ce au jahilun la yatarafa, ko ya ce wannan jahilin wanda bai kai ko ina ba ya faɗi kaza. Magabatan mu suna yin haka. Saboda haka ya rage ne a karantar da al'umma kawai. Awil mu'tarid, ko ya ce wannan karkataccen bai karkatar da mutane, ko wanda bai kamata ma mu daga kai a idan akansa ba ya ce kaza. Ba ku gane ba? Wa nawi zalika, da makamantar irin wayannan kalmomin, to yakan yi amfani da su. Wa hakaza tariqatuhu fi ruwati shadidi da'a fi ruwati shadidi da'afihim. Haka ne riwaya sai yake akan waɗanda suke da riwaya yake da wato ai suke da riwaya da'ifa kuma shadidu da'afi ne riwayar ɗinsu. Don ya zo maimakon ta iya yiwa a gaba su gyara, to bai kiran sunan su ya soke su kai tsaye, saboda alƙalamin malamin sunna mai imani bala'i ne akan ka, ba ƙarami ba. A to ku duba mana, akwai wasu malamai waɗanda malaman da ake kyautata musu zato da suka yi baki a kansu, na rantse da Allah, ko daga baya, ko da a lokacin kaga laifin malaman, daga baya sai ka zo kaga abin da suke faɗa gaskiya ne. Ka ɗauki Albani Zaria, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya masa rahama kai. Sheikh Albani Zaria, Muhammad Awwal Adam Albani, ya taɓa suka akan wani malami cikin malaman capacity ulama'u appointment. Ya yi suka a kansa lokacin na raye, ya ce kusan fatawoyinsa ba su da amfani, rusa ma kusan addini yake yi. Wala a lokacin aka ga laifinsa, ai malamin ana sa shi a mene, a STV, ana kai shi MTV.
Duk ana kai shi WTV, ana sa shi ana kallon sa. To amma wallahi bayan ya rasu a 'yan kwanakin nan muka gane ashe abin da yake faɗa akan malamin wallahi gaskiya ne. Dan malamin yayi ƙoƙarin ya rusa hadisin Annabi, ya tabbatar da mene? Ya tabbatar da son zuciyarsa akan maganar mulkin mata. Teni Albani Zaria ya taɓa ishara akan sa, ka je ka nema ka ji. Ya yi ishara akan sa akan barnansa. Ya taɓa yi magana akan shi. Akwai lokacin da duniya ta ɗau zafi a lokacin da wane Dr. Tauhidi, Allah ya masa rahama. Yayi magana ya ce wani malami ya kira shi da suna Imamu Ahlul Bid'i. Lokacin mu ba mu yadda ba, sai da muka masa inkari. Wallahi inkari alaniyatan, musamman doni ne ma na fara masa inkari alaniyatan a lokacin. Nace wannan magana ta yi tsauri da yawa, bai kamata ba. Yawa. Allah ya masa rahama, a lokacin har ya kira ni a waya ya ce mun, ka san shi ya fara gaya mun magana tukunna, ka san me ya faɗa? Me ya faɗa mu? Yawa, Allah ya ji kan dakta da rahama, wallahi Allah shine shaida. Lokacin da ya ce masa Imamu Ahlul Bid'i akan mimbari a cikin ɗalibai, ni ne na fara fitowa a fili na masa inkarin abu. Nace bai kamata ba, ko menene, bai kamata a ce masa Imamu Ahlul Bid'i ba. Yawa, kuma a lokacin malai yana da dalilansa da yasa ya faɗa masa haka, amma bai ƙara gaya masa ba, bai sake faɗa masa ba a lokacin. Amma ya ce a lokacin, ya ce kun san shi me ya fa gaya mun kafin na gaya masa haka? Saboda albadi wa aslam, yanzu babu alamun da take gwada haka. Shi yasa alƙalamin malamin sunna mai tsoron Allah a kanka ka kiyaye shi. Bakin malamin sunna da ake kyautata masa zato a kanka ka kiyaye shi. Wallahi duk malaman sunna idan suka yi ishara akan wani gurɓacacce, wallahi ka koma ka je ka dawo sai ka samu gurɓacaccen ne, sai ka samu gurɓataccen ne. Saboda haka malaman sunna idan suka samu shadidu da'fi, Imam Bukhari shi yasa zai ta binka a hankali tukunna kafin ya gani ina kake so ka ji. Zai ta ɓoyewa yana sa kaiwa, in ya bayyana masa asalin mulhidi ne kai, to daga nan kawai sai ya ja red line akan ka, shikenan. Me yasa suke bi a hankali da farko, ba sa yanke hukunci? Saboda kar yayi magana akan ka washi gari Allah ya masa rasuwa kuma ka zo ka tuba. Ku gane malaman sunna suna da insafi akan al'amura da yawa. Kun fahimta ai? Saboda haka abubuwan ba zafin kai ba ne, kawai karatu ne. Kuma ana bi abun, ana bin sa daki daki, komai ana sa shi a mizani da matsaya na me na magabatan mu, ya suka rayu, ya suka gudanar da al'amura. Allah ya sa mu dace. Yawa. Ai kaman wani malami ne da ya kira ni muke magana da shi, wai lokacin da nace Shehu Tijjani nace masa Iblis, Shehu Inyasi nace Dujal. Wai kira ni wai dan me yasa za a ga musu haka, ya saba manhajin Ahlus Sunna. Nace a ina? A ina ne saba manhajin Ahlus Sunna? A ina ne saba manhajin Ahlus Sunna? Cewa Shehu Tijjani ba Dujal din ba ne, Shehu Inyasi ba Iblis din ba ne? Wallahi iblisai ne. Yace in ka masa magabaci, nace ina da shi. Nace masa kana da ke aqidatu tahawiyya kusa da kai? Eh, je ka ɗauko. Yawa. Ya buɗe, na gaya masa, sai gashi ya ɗauko ya karanta ya gani inda Imamu Tahawi yake magana akan cewa sufaye da jajila, yake kiransu da suna dujalaye masu batar da mutane. Sai to da haka su ma sufaye ne da na faɗa musu ba wani abu ba ne ba. Sama da shekara 1200 Imamu Tahawi ya gaya musu, ya ce su dujalai ne. Imamu Tahawi ya rayu ne da su Imamu Muzni da su Imamu Shafi'i, ya yi rayuwa tare da Imamu Shafi'i. Alal akalli ya kai shekara 1200 da rasuwa yanzu haka. Saboda haka akwai abubuwa waɗanda za mu ɗaura su a manhaji na ilimi. In ka ji ana faɗa, kar ka kama inkari kan abin da baka san shi ba. Kar ya zama duk abin da baka karanta shi baka zata babu ne. A'a, komawa za ka yi ka je kai karatu tukunna. Wannan shine. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce wa haka za tariqatu fi ruwat fa abla, wato ani fa ablaga lafzuhu, fa ablaga lafzan yaquluhu fihim. Saboda haka sai ya isar da wata magana wanda yake faɗa akan su, tarakuhu, sai ce wani an bashi, maimako ya ce wani maƙaryaci ne, sai ce wani an bashi. Wa hadhihi tariqa qad yantafi bi kasirun mimman hum atba'un li dhalika al-mukhalif. Tayi wahala waɗanda suke bin wannan mutumin da aka saba masa sai ya zama sun dan amfana da wannan kaɗan min ahlil bid'ah, daga cikin yan bid'a. Fa innahu idza lam yusarri bismi mahbubihim wal muqaddami indahum.
Da yiwuwar hala idan bai bayyana sunan wanda suke so da wanda suke bi ba, lam yubadiruhu bil inkari war raddi, ba za su taso masa da inkari da raddi ba, bal rubama hasala minhum tarawwin wa nazrin wa ta'ammulin, sai su tsaya su fahimci me yake faɗa kuma su yi tunani akan wannan, sai su duba, tunda shari'a muke fata. Duk abin da muke ba muna yi da dan mu bata wa ƴan dariƙa rai ba, ba muna yi da dan mu zagi shehunan su ba, ba muna yi dan mu ci mutuncin shehunan su ba ne. A'a, in ka fahimta ma haka ka fahimta a baibai. Karantar wanda muke ba muna huce haushi ba ne, a'a, ana yi ne a matsayin me? Muna yi ne domin wanda bai fahimta ba ya gane. Dama a lokacin da idan aka mana ba daidai ba aka yi zage mu, to za mu mene? Zamu maka raddi mai zafi sosai ƙwarai da gaske. Ba dan komai ba, saboda magabatan mu a ciki akwai waɗanda in rai ya ɓaci har magana mai kaushi suna kai, har zagi sukan yi. Imamu Malik lokacin da ya zo, dukkanin abubuwan da yake da ƙoƙarin da yake akan addini, aka ce Ibn Ishaq ya dube shi ya ce masa iliminsa bai wuce tafin hannu ba. Ya ce bai taɓa ganin dujal daga cikin dajajila irinsa ba. Imamu Malik. Su kuma ba daidai ba ne? Yawa. Yaya da suka samu saɓani, ya fito ya faɗawa malami, yake ce masa, ya ce masa ta yaushe ilimi ya koma hannun ƴan iyo masu tallan kifi, yaushe suka zama malamai? Babban malami ne ke gaya masa haka. Ya ce ‘yan tallan kifi mai haɗa su da malanta? Mai haɗa su da malanta? A lokacin, oke, shi wancan jima yake yi, ya ce yaushe ilimi ya koma hannun ‘yan jima da har za a ce za a je a ɗauki ilimi a hannun Yahaya? Ya ce masa yaushe ilimi ya koma hannun ‘yan iyo wayanda ba su da komi a hannunsu? To ana samun irin wayannan abubuwa, akan same su, akan samu irin wannan wato ainihin a lokacin da dukkanin irin wayannan abubuwa suka taso. Sai dai maganan da za a faɗa, akan faɗi magana domin mutum wato ainihin ya gyara koyi abin da ya dai mala. Na'am. Malam ya ce wa hadhihi tariqa fa innahu idha lam yusarri bismi mahbubihim kay lan yubadiru bil inkar war radd, bal rubbama hasala minhum tarawwin wa ta'ammulin fayarji'una amma hum alai, sai su dawo kan abin da suke kai. Wal Bukhari rahimahullah ma'a kulli ma taqaddamahu, Imam al Bukhari da dukkanin abin da ya gabatar, zu qudratin balighiyatin wa lugawiyyatin aliya, yana da iko da kuma wato ainihin yare wacce take mai girma. Idan yayi suka akan ka kaso ku kenan. Wa huwa ya'tamidu fi masadir lugawiyya aqwal a'immati hadha ash-sha'n wa fursanihi ka Abi Ubayd wa ghayrihi. Yakan yi amfani da yare mai ƙarfi akan sha'ani na wato ainihin jarunta, da kuma idan ya tashi suka akan ka in dai kana da matsala. Amma idan ya dubi cewa kana da ɗan dama dama, to yakan yi magana mai ɗan dama dama akan ka sai ya wuce. Saboda duk malaman hadisi ba wanda yake da matakalai masu tsauri irin nashi. Shi idan ka samu ittisalat da ake da suna na hadisi sahih, awwaluha sahih wa matasal izanadu wa lam yashadha an yu'al aw yu'al yarwihi adlun dabitun am mislihi mu'tamadun fi dabtihi wa naqalihi, to sai ka hada da mene? Al-liqa wal mu'asira, kafin tukunna Imam al-Bukhari ya karɓi hadisin ka. Bayan ya samu baka da illa qadiha wa ghairu qadiha, to sai ka samu al-liqa da al-mu'asira, ka hadu da malamin kuma kai zamani da shi kafin ya karɓi hadisin ka. Wannan kenan. To saboda haka malam yake cewa wato ainihin kama annahu rahimahullah wasi'ul ma'rifa bit tafsir wa wujuhil ma'ari wa tafasir salaf wa lahu mu'allifun dakhamun kabir fi hadha al-bab. Kama annahu, kamar yadda Imam al-Bukhari malami ne na tafsiri, ya san ma'anonin Alqur'ani mai girma da yadda salaf suke fassarawa, kuma yana da littafi guda da yayi akan wannan. Walahu ma'rifa azima fil masail al-fiqhiyya, yana da ilimi da kuma sosai masaniya sosai akan ilimin fiqhu wal ahkam shar'iyya da kuma hukunce hukunce na shari'a, wa aqwali sahaba da maganganun magabata, wa tabi'ina da kuma tabi'ai, wa min ba'dihim da wanda suka biyo bayan su. Fa huwa bi haqqin imamin azimin wa faqihin kabir, malami ne babba, malamin fiqhu babba, wa amir min umara'il mu'minin min al hadith fil hadith. Kuma sannan bayan haka jagora ne daga cikin jagorori na wato ainihin ilimin hadisi. Wa min a'immatil musannifin alladhina ya'tamiduna ala kutubihim wa yu'awwalu alaiha, yana daga cikin manya-manyan malaman da ake kafa istidlali yake gaba da duk wani hadisi, littafin hadisi a duniya. Yaqulu Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani Ahmad bin Abdul Halim ibn Taymiyyah yana cewa wali hada kana ta'ifa min a'immatil musannifin, yana cikin dalilin da yasa tawaga daga cikin magabata na masu rubuce-rubuce na malaman hadisi lisunan akan sunan alal abwab, akan babubuka da suka yi akan sunan, idza jama'u fiha asnaf al-ilmi ibtada'u bi asli al-ilmi wal iman, sai suka ɗauki samfuri daga wajen Imam al-Bukhari. Duk wanda ya tashi zai buga littafin sai baga fara da babul ilmi wal iman, kama ibtada al-Bukhari fi sahihi, kamar yadda Imam al-Bukhari ya fara sahih al-Bukhari bi bad'il wahyi, ya fara da bad'ul wahyi wa nuzulihi, da saukansa, fa akhbara an sifati nuzulil ilmi wal iman ala rasul, sai saukar da yadda siffan yadda ilimi yake sauka da imani wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Summa atba'ahu bi kitabil iman, sai bishi da littafin imani alladhi huwa al-iqraru bima ja'a bihi, wanda yake tabbatar da abin da ya zo da shi. Summa bi kitabil ilmi, sannan littafin ilimi alladhi huwa ma'arifa ma ja'a bihi, wanda shine sanin abin da aka zo da shi. Farattabahu tartib al-haqiqi, sai ya jera shi jerawa na hakika. Wa kazalika al-imamu Abu Muhammad ad-Darimi, kama kana Imamu Abu Muhammad ad-Darimi sahibul Musnad, wanda ya sunan Darimi kenan. Ibtada kitabu bi dalailin nubuwa, ya fara littafin sana abin da ke nuni akan annabcin annabi. Wa zakara fi zalika tarfan salihan, ya ambaci wato ainihin yanki mai yawa na abin da ya shafi wato ainihin labarin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa hazanir rajulan, malai ya ce wayannan mutanen guda biyu afdalu bi kasirin min Muslim wa Tirmizi wa nahwihima, littafan su sun fi falala akan littafin Imamu Muslim da Imamu Tirmizi da sauransu. ولهذا كان أحمد بن حنبل يعظم هذين ونحوهما, saboda haka Imam Ahmad yana gabatar da littafin Darimi da littafin sai Muslim akan wannan babin, saboda babin da aka shimfida akai. Lanahuma fuqaha'un fil hadisi usulan wa furu'a, saboda sun fahimci hadisin wajen ciro asalinsa da kuma reshensa. Wa qala Ibn Hajar, Ibn Hajar ya ce alladhi yadhharu min tasarrufi al-Bukhari fi kitab at-tauhid, abin da yake bayyana mana akan maganar Imam al-Bukhari a kitab at-tauhid, yasuqul ahadith allati waradat fi sifat al-muqaddasa, yana kawo hadisan da suka inganta ne a babin tsarkake Allah. Fa yadkhulu kullu hadisin minha fi tanazzuli wa tarki al-hujaji biha fil i'tiqadat, yakan wato ainihin rawaito hadisin da ya zo akan khabar na mutum ɗaya akan siffa na saukan Allah, sannan kuma ya saukar da ya bar hujjoji wanda suka zo akan i'tiqadat, akan kuduri, domin ya tabbatar da su. Yana kawowa wa anna man ankaraha khalafa alkitabu was sunna jami'an, yakan yi bayani akan duk wanda ya saba ma wannan abun, ko da khabarul ahad ne, to babu shakka ya saba wa Qur'ani da hadisi gaba ɗaya. Inda za a samu hadisin da ya sauka akan sifa ko akan tauhidi, akan ɗayantakan Allah guda ɗaya, kai inkari akan wannan, kai ba Ahlus sunna ba ne. Wa qad akhraja Ibn Abi Hatim fi kitabi ar-radd ala al-jami'a bi sanad sahih an Sallam bin Abi Muti' wa huwa shaykh shuyukh al-Bukhari. Ya fitar maganan ɗaya daga cikin malaman Imam al-Bukhari annahu zakara al-mubtada'a, ya ambaci yan bid'a, faqala sai ce wailahum, ya ce wailuhum, ya ce tur da su. Ma za yunkiruna min hadhihi al-ahadith, me suke inkari akan hadisai da Allah ya saukar akan siffansa? Wallahi wallahu ma fil wal ya ce wallahi ma fil hadisi shay'un illa fil qur'ani misluhu, babu abin da ke cikin hadisi face sai alqur'ani akwai irinsa. Yaqulu Allah ta'ala, Allah na cewa anna Allah sami'un basir, Allah yana ji, Allah yana gani. Wa yuhazzirukum Allahu nafsahu, Allah na tsoratar muku da kansa. Wal ardu jami'an, ƙasa gaba ɗaya, ƙasa gaba ɗayanta, qabdatuhu yawmal qiyama, ruko ɗaya Allah zai mata tashin alqiyama. Was samawati matwiyatun bi yaminihi, sama kuma zai nade ta a damansa. Ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, gashi Allah ya tabbatar da cewa yana da hannu, ya ce me yasa ba za ka yi sujada wa abin da na halitta da hannuna ba? Wa kallama Allah Musa takalima, Allah na magana. Allah ya ce yayi magana da Nabi Musa matuƙar magana. Ar-Rahmanu alal arshi stawa, Allah ya daidaita akan al'arshi. Me yasa suke inkari akan wayannan idan sun zo a hadisi? Duk wanda ya inkari akan wannan shi kafiri ne. Wa nahwi zalika, da makamantan irin wannan. Walam yazal ay as-salam ibn Abi Muti yazkuru al-ayati min al-asri ila ghurubi shamsi, bai gushe ba yana faɗan ayoyi da suka tabbata tun daga hudowar rana har zuwa faduwanta, yana ta bayani akan wato ainihin ga yadda ya kamata mutane su lura da abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Al-fasl salis, fasali na uku shine aqwalul Bukhari fil